Wani kuskure da mutanen mu ke yi wanda da yawa yakan zama musu matsala a intanet. Wannan kuskuren ana yin shi ne a lokacin da mutum ya tashi buɗe account na social media ko na banki ko na e-naira da sauransu. Security question wani option ne wanda a lokacin da kake buɗe account a kusan kowane irin website ko kowace irin manhaja suka tambaye ka security question. Amfanin security question shine suna amfani da wannan wurin verifying ɗin waye kai a lokacin da ka zo a fujajen ka neman taimako. Mafi yawanci mutanenmu idan suka tashi sa security question, suna sa abin da kowa da ya san su ya san security question ɗinsu. Wannan shine mai kuskure na farko. Kuskuren su na biyu shine da yawan mutanenmu kawai suna cike security question ne, ba su san me suka sa a wurin ba. Shi yasa zaka ga mutum ya zama logged out a wasu abubuwa da dama. A jiya a TikTok wani ya tambaye ni cewa ya yi creating account ɗin e-naira, ya manta password ɗin, ya zai yi? Na ce mai kawai je resetting mana. Sai ce min ya je suna tambayar security question. To wannan matsalar shine idan baka san security question ba, sai ka danganta da customer care. Idan baka danganta da customer care ba, gaskiya account ɗinka ya tafi, saboda babu wanda zai iya verifying cewa wannan account ɗin kai ne, saboda shi security question ɗin da ka manta. Kullum idan zaka buɗe account a manhaja ne, na website ne, a'a banki ne, security question yana da matuƙar muhimmanci. Ka sa shi ta yanda ko a ce mutum ya san answer a spelling ɗin, zaka iya batar da shi. Misali, a tambaye ni a ina aka haife ni. An haife ni a jihar Kano. Zan iya spelling jihar Kano hanyoyi da yawa. In na ga dama zan iya spelling jihar Kano da K da E da R a K ɗin. In na ga dama zan iya spelling jihar Kano da K da A da R. In na ga dama zan iya spelling jihar Kano da K da A da E saboda kawai ɓatar da mutane. Amma ni sai in san cewa duk inda na zo magana security question ɗina, na san yadda nake spelling answer ta. Wannan ya ɗaya daga cikin babban matsala da yake ba mu matsala a fasahar sadarwa ta zamani da kuma manhajoji na intanet. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim da kuma ta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan a TikTok kuke bibiyan mu, ku danna mana follow da share. Jazakumullah, sai mun sake dawo wani shiri na gaba.